Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labaran Channels wanda ni Abubakar Salihu zan jagoranta. Hukumar zaɓen ƙasar nan INEC ta bayyana ɗan takarar jam'iyyar APC Abiodun Oyebanji a matsayin wanda ya lashe zaɓen kujerar gwamnan jihar Ekiti wanda aka yi a ranar Asabar. Kwamishinan hukumar zaɓe mai zaman kanta na jihar ta Ekiti, Farfesa Kayode Oyebode, shi ne ya bayyana sakamakon da misalin ƙarfe 3 na daren ranar Asabar, wato wayewar garin Asabar ranar Lahadi. Bayan kammala ƙidayar ƙuri'un da aka kaɗa, sakamakon ya nuna cewa Oyebanji, wanda ya samu nasara a ƙananan hukumomi 15 daga cikin 16 na jihar ta Ekiti, ya samu ƙuri'u 187,057. Segun Oni, ɗan takarar jam'iyyar SDP, shi ne ya zo na biyu da ƙuri'u 82,211, a yayin da Bisi Kolawole na jam'iyyar PDP ya samu ƙuri'u 67,457. 'Yan takara 16 ne suka fafata a zaɓen na ranar Asabar, inda aka kaɗa jimlar ƙuri'u 360,753, sai dai 8,888 ba su karɓu ba. To dangane da wannan batu, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi wa ɗan takarar gwamnan jihar ta Ekiti ƙarƙashin inuwar jam'iyyar APC murnar lashe zaɓen gwamnan jihar. A wani saƙon da shugaba Buhari ya wallafa a shafinsa na Twitter, ya buƙaci dukkanin 'yan jam'iyyar APC a ciki da wajen ƙasar nan da su kalli wannan zaɓe a matsayin manuniyar nasarar APC a zaɓe mai zuwa. Shugaba Buhari ya yaba wa Biodun Oyebanji a kan nasarar da ya samu a zaɓen, inda ya ce ya cancanci ya zama gwamna sakamakon irin gudunmawar da ya bayar wurin kawo ci gaba a jihar ta Ekiti da kuma jam'iyyar APC a jihar tun kafin ya zama ɗan takara. A ranar Asabar ne dai aka gudanar da zaɓen jihar Ekiti, inda Biodun Oyebanji ya lashe zaɓen da ƙuri'u 187,057. Ɗan takarar shugaban ƙasa ƙarƙashin inuwar jam'iyyar APC Bola Ahmed Tinubu ya ce ya koma ga Allah sa'ilin da ya lura da cewa wasu sun haɗa kai suna son ganin bai tsaya takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar APC ba. Tinubu ya ce ya fahimci cewa an shirya yi masa taron dangi domin ganin bayansa akan takarar shugabancin ƙasar da yake son ya yi. Gboyega Akosile, sakataren yaɗa labarai na gwamnan Lagos Babajide Sanwo-Olu, ya ambato Tinubu na yin waɗannan kalamai ne sa'ilin da ya kai wa Oba na Lagos Rilwanu Akiolu ziyara, kamar yadda jaridar The Cable ta ruwaito. Tsohon gwamnan na jihar Lagos ya doke mataimakin shugaban ƙasa Yemi Osinbajo da tsohon ministan ma'aikatar sufuri Rotimi Amaechi da shugaban majalisar dattawa Ahmad Lawan da wasu 'yan takara 10 a zaɓen fidda gwanin. Tinubu ya ƙara da cewa abu mafi mahimmanci a yanzu shine 'yan Najeriya su zaɓe shi a matsayin shugaban ƙasa a shekarar 2023. To a wani abu mai kama da martani, ɗan takarar shugaban ƙasa na babbar jam'iyyar adawa ta Najeriya PDP Atiku Abubakar ya bayyana cewa ofishin shugaban ƙasa yana buƙatar mutumin da ba shi da inda-inda. A cikin wata sanarwa da ya sanya wa hannu, Atiku ya bayyana cewa matakin farko da duk wani ɗan takarar babban mukami ya kamata ya ɗauka a mulkin dimokuraɗiyya shine ya zaɓi mataimakinsa. Ana kallon waɗannan kalamai na Atiku a matsayin shagube ga takwarorinsa na wasu jam'iyyu, musamman ma jam'iyyar APC da NNPP da LP da har yanzu ba su zaɓi mataimakansu na dindindin ba. A makon jiya ne Atiku Abubakar ya ɗauki gwamnan jihar Delta Sanata Ifeanyi Okowa a matsayin mataimakin ɗan takarar shugaban ƙasa a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar PDP. Har yanzu ɗan takarar shugaban ƙasa a ƙarƙashin jam'iyyar APC Bola Ahmed Tinubu bai ɗauki mataimaki na dindindin ba, sai dai ya ɗauki Ibrahim Kabiru Masari ɗan jihar Katsina a matsayin mataimaki na riƙo. To daga Katsinan sai kuma jihar Kaduna, inda gwamnatin jihar ta Kaduna ta sanar da koran malamai su 2,356 da suka gaza cin jarabawar gwaji da aka yi musu. Hukumar da ke kula da ilimin, wato ilimi a matakin farko ta Katsubeb, ta sanar da matakin a ranar Lahadi, wanda ya shafi hadda shugaban ƙungiyar malamai ta ƙasa Audu Amba. Mai magana da yawun Katsubeb Hauwa Muhammad ta ce hukumar ta yi jarabawar ne ga sama da malamai 30,000 a cikin watan Disamba shekarar 2021.
Ta ce sun kori malaman firamare su 2,192 da suka hada da shugaban ƙungiyar malamai ta ƙasa NUT Audu Amba saboda ƙin zana jarabawar kwata-kwata da ba su yi ba. Ta ƙara da cewa sun kori wasu malaman su 165 daga cikin 27,662 saboda gaza samun makin da ya dace. Ba a buƙatar aikin malaman da suka samu maki ƙasa da 40, saboda haka an kore su daga aiki, a cewar ta. Sai dai shugaban ƙungiyar malamai na jihar Kaduna Ibrahim Dalatu ya yi watsi da jarabawar, wacce ya ce ba a shirya ta akan ka'ida ba. Ko a shekarar 2018 gwamnatin jihar Kaduna ta kori malamai 21,780 bayan gaza cin jarabawar gwaji, inda daga baya ta ɗauki wasu malaman su 25,000 bayan yi musu gwaji. To yanzu muna jihar ta Kaduna, inda 'yan bindiga suka kashe masu ibada su uku a ƙauyukan jihar Kaduna a wani hari da suka kai kan wasu cocina guda biyu a ranar Lahadi. Ma'aikatar tsaro ta jihar Kaduna ta ce maharan sun kai masu ibadar hari ne a cocin Maranatha Baptist Church da St. Moses Catholic da ke ƙauyen Rubu da ke cikin ƙaramar hukumar Kajuru. An bayyana sunayen mutanen da aka kashe ɗin da Peter Madaki mai anguwar Anguwar Fada da Elisha Ezekiel mazaunin unguwar Fada da kuma Ali Zamani shugaban ƙungiyar matasan Rubu. Maharan sun fara ne daga unguwar Fada, sa'an nan suka je unguwar Turawa kafin daga bisani suka isa unguwar Makama da kuma ƙauyen Rubu, a cewar sanarwar da kwamishinan tsaro da harkokin cikin gida Samuel Aruwan ya sanya wa hannu. Ya kara da cewa 'yan fashin sun raunata mutum biyu a harin, sa'an nan sun yashe shaguna tare da yin awon gaba da wasu kayayyaki daga ƙauyukan. A nan kuma ƙungiyar ISWAP ta masu ikirarin jihadi ta bayyana cewa ta kashe mayaƙan sa kai su uku da ke aiki da rundunar sojin Najeriya a jihar Borno a shiyar arewa maso gabashin ƙasar nan. Haka zalika ta ce ta yi garkuwa da wasu ma'aikatan agaji na ƙungiyar Red Cross a yayin harin da ta ce ta kai a ranar Juma'a. Ƙungiyar ta bayyana haka ne a cikin wata sanarwa da ta wallafa a shafinta na dandalin Telegram a ranar Asabar, tana mai cewa ta kai harin ne a garin Manguno. Sai dai ƙungiyar akan kira wasu da ta kira wasu mutane da ta kama da cewa ma'aikatan Red Cross ne, ko da kuwa ba natan ba ne. A watan Agustan shekarar 2020 ne ƙungiyar ta ayyana yaƙi akan ma'aikatan agaji da ke aiki a jihar Borno, tana mai zargin su da aiwatar da ayyukan rusa musulunci. Rundunar 'yan sandan jihar Bauchi ta tabbatar da kai hari da kuma sace hakimin Zira, Alhaji Yahaya Abubakar, da ɗansa Habibu Sale a ƙaramar hukumar Toro. Mai magana da yawun rundunar SP Ahmad Wakili shine ya ba da sanarwa ya ba wa manema labarai wannan sanarwa. A cewarsa 'yan bindigar sun afka ƙauye ne da misalin ƙarfe 12 dare na ranar Lahadi kafin su yi awon gaba da mutanen. Ya kuma kara da cewa yanzu haka jami'an tsaro sun bazama cikin daji domin neman inda aka ɓoye su. Muna baiwa al'umma tabbacin cewa za mu kwato waɗanda aka sacen, a cewarsa. Sanarwar ta kuma nemi haɗin kai daga al'umma, tana kuma neman su da su ci gaba da lamuransu ba tare da damuwa ba. To a nan ma 'yan bindiga sun yi awon gaba da tsohon babban sakataren hukumar ƙwallon ƙafa ta Najeriya Alhaji Sani Ahmad Toro. Majiyoyi sun ce 'yan bindigar sun sace shi ne tare da wani tsohon mataimakin kociyan tawagar ƙwallon ƙafar Najeriya ta 'yan ƙasa da shekaru 17, Garba Yila, akan hanyar su ta dawowa daga Abuja zuwa Jos a daren ranar Asabar. Mutanen biyu suna kan hanyarsu ne ta komawa Bauchi bayan da suka halarci ɗaurin auren ɗan tsohon shugaban hukumar ƙwallon ƙafar ƙasar nan Alhaji Aminu Maigari, wanda aka yi a ranar Juma'a da ta gabata. Wani mai ruwa da tsaki a harkar ƙwallon ƙafa a jihar ta Bauchi, wanda aboki ne ga waɗanda aka sace ɗin, ya ce masu garkuwar ba su kira iyalansu ba har yanzu. Ya ce an sace mutanen ne a kusa da Riyom ta jihar Filato a yayin da suke dawowa daga Abuja. A bikin zagayowar ranar wayar da kai akan cutar amosanin jini ta duniya, masana kiwon lafiya da masu ba da tallafi da masu larurar na yi wa gwamnati da sauran masu ruwa da tsaki tuni akan girman cutar, tare da yin kira ga iyaye da su ba da muhimmanci ga gwajin jinsi, wato gwajin jinsin jini ga matasa masu niyyar yin aure.
Taken bikin na bana, wato taken wannan rana da aka ware domin wayar da kan al'umma akan ciwon amosanin jini ta sickle cell na wannan shekara shine mahimmancin kula da kai ga masu ɗauke da wannan larura. Ranar 19 ga watan Yuni na kowace shekara ne ƙasashen duniya ke keɓewa domin yin bikin ranar cutar wato sikila ta duniya, wacce da farko Majalisar Ɗinkin Duniya ta gabatar a matsayin wani ƙuduri na yaƙi da cutar a shekarar 2008. A yayin da ake ci gaba da aikin faɗakarwa game da cutar, ƙwararrun likitoci a Najeriya na jaddada mahimmancin kula da kuma magance wannan cuta. Dr. Halima Bello Manga, ƙwararriyar likita ce a fannin jini, ta ce fiye da rabin yaran da ake haifa da cutar sikila a duniya a Najeriya suke. Kuma gashi babu ƙwararru da suka san cutar a ƙasar nan. A Najeriya ana samun masu kamuwa da cutar sikila a kimanin su 150,000 a duk shekara, a cewar Dr. Halima. To haka shi ma wani ƙwararren likita a jihar Kano, Dr. Awwal Umar Gajida, ya yi ƙarin haske game da cutar.
Waɗansu ba su saba mu anan, kowa ya san ran Juma'a zai sadaka ko kuma da daddare zai ba almajiri sadakar tuwo, amma mutane ba san cewa in ka je ka ba da sadakar jini shi ma sadaka ce ba. To muna ta ƙoƙari a 'yan shekarun nan dai ana daɗa wayewa da kai mutane kai cewa sadaka har ta jini ma za ka iya yi. Yayin da ka je ka ba da jini, ka ce ka ba da wannan jini fi sabilillah, in mabukata ya zo a bashi, shi ma babbar sadaka ce. Kalubalen da ake samu, mutane ba su san da wannan ba. To kuma alhamdulillah da muka 'yan shekarun nan dai muke ta ci gaba da wayewar mutane kai, an samu ci gaba. Mutane sukan zo da kansu. Wani lokacin wani mutum zai zo ya ce shi yana so ya ba da jini sadaka, kuma alhamdulillah ana samun ci gaba.
To nan kuma shirin namu zai dakata, albashi bayan dawo mu daga takaitaccen hutu za mu dora da ƙarin wasu labaran, ku biyo mu. Sai dai kan sannan za ku ji cewa Najeriya ta hana kamfanonin sufurin jiragen saman ƙasashen ƙetare fitar da kuɗaɗensu saboda ƙarancin kuɗin musaya. Ku biyo mu a sashen labaran kasuwanci domin jin wannan da ma wasu.
Every day comes with a different story. Nominal life, maximal life. Everyone has a place to be heard. If it's a major discourse, then it's special. Special Report on Channels Television, bringing the news out of the news. Monday, 4:30 p.m.
Coronavirus ko COVID-19 a taƙaice, wani katafaren jinsin ƙwayoyin cuta ne dangin virus da ke haddasa nau'ukan rashin lafiya tun daga mura har zuwa cututtuka masu tsananin gaske. Ƙwayoyin cutar COVID-19 da suka haddasa annobar da ake fama da ita a halin yanzu wani sabon nau'in virus ne da ba a san shi a jikin ɗan adam ba. Tsawon lokacin da ƙwayoyin cutar COVID-19 ke buƙata kafin su balaga sun kai tsakanin yini guda zuwa kwanaki 14, akasari ma suna balaga a cikin kwanaki 5. Manyan alamomin cewa an kamu da ƙwayoyin cutar COVID-19 sun haɗar da mashako, zazzaɓi, tari, sarkafewar numfashi. Idan ta yi tsanani, cutar na iya sabbaba ciwon maɗaukai, matsananciyar matsalar sarkafewar numfashi da lalacewar ƙoda har ma ta kai ga mutuwa. Wasu matakan kariya da kamuwa da ƙwayoyin cutar COVID-19 sun haɗar da yawan wanke hannuwa da ruwa da sabulu. Idan ba a samu ruwa da sabulu ba, sai a tsaftace hannuwa da man wanke hannu sosai. A bar tazarar akalla mita 1 ko kafa 3 tsakaninka da duk mutumin da ke tari ko attishawa. A kiyaye laduban yin attishawa ko tari da suka haɗar da rufe baki da hanci da damtsen hannu ko tissue paper a yayin tari ko attishawa, sa'an nan a jefa cikin kwandon shara nan take. A kaucewa taɓa idanu, hanci da baki. A gaisa da jama'a ta hanyar ɗaga hannu ko kaɗa kai ko kuma ɗan sunkuyar da kai. A gaggauta garzayawa zuwa asibiti da zarar an ji alamar zazzaɓi ko tari ko kuma sarkafewar numfashi. Domin yakar annobar COVID-19 a Najeriya, sai a kira lambar wayar cibiyar yaƙi da cututtuka masu yaɗuwa ta Najeriya wato NCDC. 080 0970 000 10. Haka zalika, za a iya kiran layukan wayar gaggawa na gwamnatin jihar Kano 080 503 033 43, 080 999 732 92, 080 397 044 76. Sai kuma layukan wayar gaggawa na gwamnatin jihar Lagos 080 231 694 85, 080 335 655 29, 080 528 172 43.
To madalla, barkanmu da dawowa. Kuna iya bibiyar mu a adireshinmu na intanet channelstv.com ko kuma ku lalube mu a shafinmu na sada zumunta na YouTube ta hanyar amfani da wayoyinku na hannu ƙirar Android ko iOS daga rumbunan wayoyin na adana bayanai. Da zarar kun sauke manhajar tamu ta Channels TV ko Channels 24, to babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da dumi su a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riƙa aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke wannan manhaja, sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sa'an nan ku shafi kanta. Nan take za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku bi ƙa'idojin da aka zayyana domin aiko mana da saƙonni. Sai mun ji daga gare ku. Yanzu kuma shirin namu zai ɗora inda Najeriya ta hana kamfanonin sufurin jiragen sama na ƙasashen waje taɓa kuɗaɗensu da suka kai har dala miliyan 450, a cewar wani jami'in ƙungiyar sufurin jirage ta duniya ICAO. Kamfanin labarai, wato kamfanin dillancin labarai na Reuters ya ruwaito cewa hukumomin ƙasar nan, wato hukumomin Najeriya, ƙasar da ta fi sauran girman tattalin arziki a nahiyar Afirka, sun dakatar da fitar da kuɗaɗen ƙasar domin, wato kuɗaɗen ƙasashen waje domin siyo kaya da kuma na masu zuba jari da ke son kaiwa ƙasashensu na asali. Gwamnatin ta ɗauki wannan mataki ne saboda ƙarancin kuɗaɗen ƙasar waje da Najeriya ke fuskanta, musamman ma na dala Amurka. Mataimakin shugaban ƙungiyar ƙasa da ƙasa ta masu sufurin jiragen sama reshen nahiyar Afirka ta Gabas, wato nahiyar Afirka da Gabas ta Tsakiya, Kamal Al-Awadi, ya ce suna tattaunawa da gwamnatin Najeriya mai matuƙar wuya. Mun yi ta kawar da kai da fatan za a sasanta, kuma hakan ba zai haifar wa Najeriya matsala ba, kamar yadda ya shaida wa manema labarai a birnin Doha na ƙasar Qatar a ranar Lahadi. IATA ta ce ƙasashen Afirka sun riƙe wa mambobinta jimillar kuɗin da ya kai dala biliyan 1, inda Najeriya ta fi sauran yawa. Masana'antar yawon buɗe idanu ta ƙasar Ghana da ke farfadowa daga annobar corona ta samu haɓaka a yayin da gwamnati ta ware dala miliyan 10 domin gyara wasu wuraren tarihi da gina sabbin wuraren yawon buɗe idanu a cikin ƙasar. Shugaban ƙasar Nana Akufo-Addo ya bayyana hakan a wajen bikin ƙaddamar da gidan tarihi na ƙasa da aka yi wa kwaskwarima zuwa na zamani a babban birnin ƙasar Accra. Yawon buɗe idanu dai wata muhimmiyar hanya ce da ke haɓaka tattalin arzikin Ghana. Haka kuma tana samar da kuɗaɗen musaya na ƙasashen waje da samar da ayyukan yi da wadata 'yan ƙasa tare da ƙarfafa sauran ɓangarorin tattalin arziki. A saboda haka Shugaba Akufo-Addo ya ƙara da cewa gwamnatinsa ta yi yunƙurin ƙirƙiro da hanyoyin shawo hankalin masu yawon buɗe idanu zuwa Ghana. Daga ɓangaren labaran ƙetare kuma, an kashe akalla fararen hula 20 a kusa da birnin Gao da ke arewacin ƙasar Mali a ranar Asabar. Hukumomi sun zargi mayaka masu iƙirarin jihadi kuma sun ce lamarin akwai tayar da hankali sosai, duba da yadda fararen hular ke ci gaba da tserewa daga yankin saboda hare-hare. Ko a ranar Lahadi an kashe sojan wanzar da zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya bayan taka nakiya da ya yi a Kidal da ke shiyar arewacin ƙasar. Majalisar Ɗinkin Duniya ta damu da yadda rashin tsaro ke daɗa ƙamari a yankunan Gao da Menaka. Shugabannin ƙasashen yammacin duniya na gargaɗin cewa yaƙin da ake yi a Ukraine ka iya ɗaukar shekaru ana yin sa.
Kuma akwai buƙatar tabbatar da ci gaba da baiwa ƙasar duk wani taimako da take buƙata domin ta yi galaba akan mamayar da Rasha ke yi mata. Wannan gargaɗi ya fito ne daga bakin babban sakataren ƙungiyar tsaro ta NATO, Jens Stoltenberg, wanda yake cewa abin da yaƙin ke ci yana da girma gaya, amma kuma illar barin Rasha ta cimma burinta na soji ya fi hakan yin illa nesa ba kusa ba. Shugaban na NATO ya ce muddin ba a dage aka jure akan hakan ba, to kuwa ba shakka babu shugaba ko wato to ko shakka babu shugaba Vladimir Putin na Rasha zai miƙe ƙafarsa ne akan burinsa sai abin da hali ya yi. Mr. Stoltenberg ya ce dole ne a ci gaba da tallafawa ƙasar ba kawai ta fannin soja ba, har ma da fannin farashin abinci da makamashi. Haka shi ma Firaministan Burtaniya Boris Johnson, wanda ya ziyarci Kyiv a ranar Juma'a, ya yi irin wannan gargaɗi ne a cewar na cewar rikicin zai ɗauki tsawon lokaci. To daga fagen wasanni kuma, Arsenal na shirin amincewa da tayin ɗan wasan Napoli Victor Osimhen na Euro miliyan 100 bayan da kulob ɗin na Italiya ya ƙi amincewa da tayin farko na Euro miliyan 60 a ranar Litinin. Cinikin ɗan wasan mafi tsada da Gunners ta yi a baya shine lokacin da ta fanshi Nicolas Pepe daga Lille na ƙasar Faransa a shekarar 2019 a kan fam miliyan 72. A cewar jaridar ƙasar Italiya ta La Gazzetta dello Sport, Arsenal na son sayan ɗan wasan na Najeriya mai shekaru 23 a matsayin wanda zai maye gurbin tsohon kyaftin ɗinta Alexandre Lacazette, wanda ya koma Lyon kyauta a bana. Arsenal na shirin shiga tattaunawa da Napoli domin sayan Osimhen, wanda ake buƙatar Euro miliyan 100 a kansa. Ita ma Manchester United ta nuna sha'awar ɗan wasan, amma Gunners na neman yi mata fintinkau. Ɗan wasan, wanda ya zira ƙwallaye 18 ya kuma taimaka a wasanni 32 a kakar wasannin da ta shuɗe, wato a kakar wasannin da ta wuce, ƙungiyoyin Turai da dama na sanya idanu a kansa. A nan kuma, ɗan wasan Faransa da PSG Kylian Mbappe ya zargi shugaban hukumar ƙwallon ƙafar ƙasar Faransa da rashin ɗaukar mataki akan wariyar launin fatar da aka nuna, wato aka nuna bayan da ya ɓaras da bugun daga kai sai mai tsaron raga a gasar Euro ta shekarar 2020. Shahararren ɗan wasan na Paris Saint-Germain ne mutumin da ake jira ya ɗauki bugun daga kai sai mai tsaron raga da zai baiwa Faransa nasara a wasa tsakaninsu da Switzerland, amma ya buga ya ɓaras, lamarin da ya sa zakarun na duniya suka fice daga gasar. Magoya bayan Faransa da suka harzuka sun yi ta jifan ɗan wasan mai shekaru 23 da baƙaƙen maganganu a dandalin sada zumunta daban-daban, lamarin da ya sa har ya fara tunanin barin tawagar ƙwallon ƙafar ƙasar. A ganawar da ya yi da wata jarida a ranar Lahadi, shugaban hukumar ƙwallon ƙafar Faransa Noel Le Graet ya taɓo yadda aka gaza baiwa Mbappe goyon baya bayan da aka fidda Faransa a gasar Euro, amma bai yi tsokaci akan wariyar launin fatar da aka nuna masa ba, lamarin da ya sa ya fusata, wato lamarin da ya fusata ɗan wasan gaban. To a nan labaran suka kammala. A madadin dukkanin wanda suka taimaka gurin kawo muku labaran, ni Abubakar Salihu ke ce da ku wassalamu alaikum, tare da fatan ku kasance cikin ƙoshin lafiya. Allah kuma ya ba mu alkhairinsa, amin.